الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب ما جاء في الإحسان. باب abin da ya zo a cikin katangancewa, abin da ya zo a cikin katangance bawa. Me ake nufi da katangancewa? Shine duk bawan da yake a duk ɗa wanda yake ya yi aure, to ya zamo muhusini. Idan ya yi aure ya zamo muhusini, matuƙar auren ya zama aure ingantacce kuma tabbataccen aure, to wannan shi ake kira da muhusini. Namiji ne, in mace ce a ce muhusina. Auren da yake an yi shi ba ingantacce ba, ko da an samu saduwa da mace, to baya nuna cewa mutum ya zama muhusini. Ina misali, idan mutum ya auri mace, bayan ya aure ta sai aka gano ashe auren da ya yi mata ba aure ne tabbatacce ba. Misali, ya aure ta tana cikin iddar wani, sai aka bata wannan auren duk da ya sadu da ita. In bai taɓa yin aure ba sai a wannan, to ba za a ce masa musulmi ba, domin ɓataccen aure ne. Ko kuma ya auri mace, wato ba wali a cikin auren, kuma ta kai ga ya sadu da ita, domin sharaɗin aure na lika illa bi waliyin wa sadaka, to babu, sai ya tabbata kuma auren ɓataccen aure ne. Ko kuma ya aure ta aure ingantacce, tabbataccen aure da dukkan sharuɗa, amma da ya zo sanda zai sadu da ita tana jinin al'ada, sai kuma ya sadu da ita da jinin al'ada. Kaga shi ma saduwa da mace cikin al'ada haramun. To ya sadu tana cikin al'ada, yanzu wannan saduwar idan suka rabu, ko ya je yayi wani alfashan sai aka gano, to yanzu za a ce ba za a ba za ba a bashi matsayin katanganta ba, yana nan a matsayinsa na kamar bai taɓa yin aure ba, saboda wancan auren da ya yi ba ingantacce ba ne. To haka ita ma mace. To dai za mu je irin hukunce-hukuncen da yake kan wato ainihin muhusini din. حدثني يا عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أنه قال: المحصنات من النساء هن أولات الأزواج، ويرجع ذلك إلى أن الله حرم الزنا. وإلا يتي يا من حديث يا كما إمام مالك، shi kuma daga Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma daga Sa'id bin al-Musayyib. Sa'id bin al-Musayyib yana cewa al-muhsanatu min an-nisa'i, katangaggu daga mata da ake magana, hunna ulatul azwaji, sune waɗanda suke ma'abuta mazaje. Matar da take da miji, ta taɓa yin aure, auren da yake ingantacce, aka samu keɓewa tsakaninta da mijinta, aka kuma samu saduwa tabbatacciya ingantacciya ta shari'a, yanzu wannan matar da zarar mijinta ya sake ta, ta zamo musina, ko mijinta ya mutu ta zamo musina. Banda matar da aka aure ta ba a sadu da ita ba, ko da ta zauna a gidan miji shekara guda, mijin nata bayyana, matuƙar bai sadu da ita ba, ba musina sunanta ba. An bata auren, ko kuma an ɗaura auren bai kai ga ya sadu da ita ba ya mutu, an ɗaura. Hunna ulatul azwaji da aka faɗa su ne ma'abuta mazaje. To ko da mutuwa yayi, matuƙar bai sadu da ita ba, to yanzu wannan tana nan a matsayinta na budurwa, ba muhsina ba ce ba. Wayar ji'u zalika ila anna Allah harrama zina. Wannan maganar ta cewa mata katangaggu su ne matan da yake suna da mazaje, yana kore, yana komawa ma'anar zuwa wanda ya taba aikata zina. Idan yayi alfasha da mace ta kai 100, ba sunansa musulmi ba. In ta yi alfasha da maza 100, ba sunanta musina ba. Amma dai ta taɓa yin aure na dare ɗaya, aka samu saduwa ta shari'a tsakaninta da mijin, ta fito ko auren ya mutu, to nan ta zama muhsina. Dan haka kenan zina ba ta mai da mutum ya zama to me muhsini, ko da ku shekara nawa ko wato ainihin daɗewar zaman da aka yi. In dai ba aure aka yi ba, to ba muhsini sunansa ba, ita ma ba muhsina sunanta ba. حدثني عن مالك عن ابن شهاب وبلغه عن القاسم بن محمد أنهما كانا يقولان: إذا نكح الحر الأمة فمسها Faqad ahsanathu. Ubaidullah ya ce yayi min hadisi ya karɓa daga Imam Malik, shi daga Ibn Shihab az-Zuhri. Hadisi ya zo wa Ibn Shihab az-Zuhri daga Qasim dan Muhammad. Wane ne Qasim dan Muhammad? Shine wato Qasimu, ɗaya daga cikin fuqaha sab'at na Madina. Dan Sayyidina Muhammadu, dan Sayyidina Abubakar, wato jikan Sayyidina Abubakar, shi Muhammad bin Abi Bakar Siddiq wanda muka yi ta bayani a kansa. Annahuma Qasim bin Muhammadin da babansa Muhammad ibn Abi Bakr kana ya kulani, sun kasance suna cewa idza nakaha al-hurrul amata famassaha, duk sa'ilin da ɗa ya auri baiwa, famassaha, ya sadu da ita, ma'anar masmasi a nan yana nufin saduwa, faqad ahsanatuhu, wannan baiwar ta mai da shi muhsin. Ba sai ya auri ya ba, ko da baiwa ce, in dai da zimmar aure, ba wai ya ajiye ta da zimmar sadaka ba, da zimmar aure ya auri baiwar, to yanzu wannan baiwar da ya aura ta mai da shi muhsini. Qala Maliku, Imam Malik ya ce wa kullu man adraktu kana yaqulu zalika tuhsinu al-amatu al-hurra idza nakaha famassaha faqad ahsanatu. Imam Malik ya ce kullu man adraktu, duk wanda na sani na haɗu da shi daga cikin malaman ilimi, kana yaqulu, suna cewa zalika tuhsinul amatul hurra, baiwa tana katangance ɗa. Baiwa in ya sadu da ita to tana katangance wannan ɗan. Iza nakaha, in dai da zummar aure ne ya aure ta, fa massaha, ya sadu da ita, faqad ahsanatu, to ta katangance shi, wannan baiwar ta katangance shi. Qala Maliku, Imam Malik ya ce yuhsinul abdul hurrata, bai bawa yana katangance ya iza massaha, shi ma idan ya sadu da ita. Dan bawa ya auri wadda take ya, auren ya inganta, amma duk sanda ya sadu da ita to ta mai da shi muhsin. Bini kahin, iza massaha bini kahin, in ya sadu da ita ba da sigar aure. Wala tuhsinul hurratul abda, amma ya ba ta katangance bawa, illa an yi utaka, sai in an yanta shi, wa huwa zawjuha, alhali yana matsayin mijinta, fa masaya massaha, sai ya sadu da ita, ba'da itiqihi, bayan an yanta shi. Yana bawa ya aure ta, ya kuma ci gaba da saduwa da ita, ba ta katangance shi ba. Amma duk ran da aka ce an yanta shi ya kuma sadu da ita bayan yancin, to sannan ne ya zamo muhsin. Fa in faraqaha qabla an ya'tika, in ya saki matar kafin ya a wato a yanta shi, fa laysa bi muhsinin, to ba muhsini ba ne ba. Bawa ne ya aure ya sadu da ita kuma ya rabu da ita, to yanzu wannan saduwar da ya da ita bata mai da shi muhsini ba, har sai sanda aka yanta shi ya kuma sadu da mace, baiwa ce ko ya ce, to a sannan yake matsayin muhsini. Eh, ya ce ko ya ce ko baiwa, to sannan yake a matsayin muhsini. Qabla an yatiqa fa laysa bi muhsinin hatta yatazawwaja ba'da itqihi, kaji ba, har sai yayi aure bayan an yanta shi, waya masamra'atahu, ya sadu da matarsa, sannan ya cika a matsayin muhsini. Qala Maliku, Imam Malik ya ce wal amad idza kanat tatal hurri thumma faraqaha qabla an ya'tika fa innahu la yuhsinu nikahahu iyyaha wa hiya amatun hatta tunkaha ba'da itkiha wa yusibaha zawjuha فذلك إحسانها. والأمة إذا كانت تحت الحر فتعتق وهي تحته قبل أن يفارقها فإنه يحسنها إذا أتقت وهي عنده إذا هو عصابها بعد أن تعتق. ما إمام مالك يقول والأمة ita kuma fa baiwa idza kanat tatal hurri, idan ɗa ya aure ta. An yi bayanin matsayin baiwar da ɗa ya aure ta ta haihu da shi, me matsayin wannan ƴaƴa? To idza kanat tatal hurri, idan baiwa ya zamo ɗa ya aure ta, sun mafaraqaha, Sai kuma ya rabu da ita qabla an ta'tika, kafin ita ma a yanta ta. Tana baiwa, sai ɗa wanda yake ɗa ya aure ta a matsayinta na baiwa, sai kuma daga baya sai ya sake ta kafin ya zamanto ya yanta ta. Fa innahu la yuhsinu nikahahu iyaha, wannan auren da yayi mata shi ma baya mai da ita katangaggiya, tunda ita ma baiwa ce. Ɗa ya sadu da ita, ya aure ta, ya sadu da ita, matuƙar ba a ‘yanta ta ba sannan ya sadu da ita, to yanzu tana matsayin baiwa, ya aure ta, ya sadu da ita, ya kuma sake ta, tana nan a matsayin baiwarta. Wannan saduwar da aka yi ita mai bai da ita mai katangaggiya ba. Wahiya amatun, har yanzu tana nan a matsayin baiwarta, hatta tunkaha ba'da itkiha. Ba a cewa ta zama muhsina sai in an yanta ta kuma ta sake wani auren, sai aka sadu da ita, wa yusibaha zawjaha, mijin da ta aura ya sadu da ita, fa zalika ihsanuha, sannan ne ta koma ya kuma ta zamo muhsina. Ta zamo ya, sannan ko aka sadu da ita da aniyar aure, to ta zama muhsina. Amma mijinta ya rabu da ita tana baiwa, yanzu kuma sai aka zo an yanta ta, sai wani yayi mata fyaɗe ko aka yi banna da ta ke zina da ita, tana nan a matsayinta na wadda bata zama muhsina ba, tana nan a matsayinta wadda ba muhsina ba, sai sanda ta yi aure, tabbataccen aure, sannan ne take a matsayin muhsina. Wal amatu, amma idan baiwa ce, wal amatu, kaga baiwa, idza kanat tatal hurri, tana ƙarƙashin ɗa, fata a tiku, sai aka ‘yanta ta, wa hiya tahtahu qabla an yufariqaha, za ta ci gaba da zama a ƙarƙashin sa kafin ya rabu da ita. Fa innahu yuhsinuha idza ataqat wa hiya indahu, in dai tana gurin sa bai sake ta ba, sai ubangijinta ya ce ya yanta ta, shikenan wannan saduwar da yake ya mai da ita muhsina, ba sai an sake wani ɗaurin auren ba. Idza huwa asaba haba da an tatika, matuƙar dai ya sadu da ita bayan an yanta ta. Shi yasa malamai suke cewa sharaɗin hasana guda shida ne. Shurutul hasanati sittan fa khudha ala nafsi tubtala: bulughun wa aqalun wa hurriyatun, farabi'uha nikahun sahihun wa wada'un mubahu. Sharɗan da suke mai da mace ko namiji a ce muhsini ne, ya ce sittin, guda shida ne. Fa khudha ala nafsi tu'tala, ga su guda shida, ka riki wannan guda shidan musta'aqala, wato sai ka zamanto maɗaukaki. Na farko bulugu, ba yadda za a ce wane ya zamo muhsini sai in ya balaga. Yanzu da za a aurar da yaron da bai kai shekara 18 ba, kuma ya iya saduwa da matar sannan a rabu, yanzu wannan yaron ba muhsini ba ne ba, saboda bai balaga ba. Sharaɗin mu ihsani a ce wane ya zama muhsini guda shida ne, guda shida ne. Na ɗaya bulogon, balaga, wa aqalun, sai na biyu hankali. Mahaukaci ba za a ce ya zo muhsini ba, ko da ya sadu da mace, yana da aure ya sadu da mace a matsayinsa na mahaukaci, to ba za a ce masa muhsini ba. Sai na uku hurriyatun, shine duk abin da yanzu wannan babun yake magana a kai, yanci. Bawa ko baiwa dan a ta ya aure ta sadu da mijinta, ko kuma bawa ya aure ya sadu da matarsa, in dai yana bawa ba a yanta shi ba, babu sharaɗin hasana a kansa. An fahimta? Wa rabi'uha, nau'insa kuma shine yake cewa masaha, ya zamanto an samu wato ainihin muslima, ya zamo musulmi, banda kafiri. Yanzu kafiri dan ya sadu da mace yana da aure yayi zina, ba za a ce masa musulmi ne ba har ta kai ga a jefe shi. To da maganar musulunci ma ba ta kansa, sai da musulunci da hankali da yanci da balaga sannan ne za a ce za a jefe shi. Sharadi na huɗu ya zamanto musulmi. Sai kuma na biyar nikahun sahihu, a yi aure, auren da yake Ingantacce. Amma ka auri mace ba da wali ba, dan ka sadu da ita, yanzu dan an ɓata auren ba za a ce maka muhsini ba. Shine nikahun sahihu, aure tabbatacce. An fahimta ko ka mace ka zuga ta daga gidan mijinta ta fito, sai ka aure ta. Yanzu wannan auren kai da ita ko ƴaƴa 10 kuka haifa, sai an raba auren. Auren ya ɓaci, kuma idan aka raba har duniya ta nade ba ka ƙara auren ta ba, ba ƙara auren ta. Haka yanzu wani abu ne mai sauƙi, gashi nan a waya ana ta kamawa. Mace na gidan miji amma tana soyayya da wani a waje. Tana gidan mijinta, ya san mata aure ce, amma yana da alaƙa da ita, har ma in ta kama ya ziga ta baro gidan mijin. Ko kuma mutum ya ziga yarinya ta gudu daga gidan iyayenta dan ya je wani guri a ɗaura musu aure da ita. To in aka gane, duk za a ɓata wannan auren. To dan zarar irin wannan auren, ko da an samu saduwa, ba ku zama to musulai ba. Dole sai an zo an ɓata wannan auren, an yi aure sahihi. Na shida, wa wada ummu bahu, ya zamo ka sadu da ita saduwar da take ta halal. Kamar abin da aka faɗa, ka sadu da ita cikin jinin haila, wannan saduwa haramun ce. To wannan bata mai da kai muhsini ba. Da kana saduwa da ita kuma auren ya mutu, duk da an kwana an zauna tare, in dai bayan wannan ba ƙara saduwa da ita tana cikin tsarki ba, to ba ta katangance ka ba, ita ma ba ta zama to muhsina ba. Mata kalla shartun min hafalan yurjima. Ma da ya ce da zarar sharadi ɗaya ya sauka daga wannan, to ba magana a jefe mutum. In aka samu ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda shida: balaga, hankali, yanci, musulunci, aure ingantacce, saduwa tabbatacciya, duk in aka samu ɗaya ba ɗaya daga cikin wayannan, to kai ba musu ne ba ne, falan yurjima. Menene ma'anar ihsanin? In kai zina a jefe ka, shine ma'anar ihsanin. Ma'ana duk wanda yake yana da aure, ya yi aure ingantaccen aure, ya sadu da mace a cikin auren saduwa ingantacciya, to dan ya aikata zina, wajibi hukuncinsa a gun Allah ba wani tuba da zai yi, sai a jefe shi. Ba magana ya tuba, sai a jefe shi. Jefewar haƙa rami a binne jikinsa, a bar iyakansa, sai a tara mutane da manya-manyan duwatsu a yi ta jifan kansa har sai ya mutu. Kuma sai an tara mutane, wal yashhad azaba kuma ta'ifatun minan nas. Allah ya a gayyaci mutane in za a yi musu wannan kisa. Kawai yanzu kana yin irin wannan, yanzu duk duniya sai ta taru ne akan ko cewa an keta haƙƙin ɗan adam, bayan gashi kuma Allah ne ya ce a yi. To wannan duk wani musulmi yana cikin wannan zunubin in ba sai da wannan haƙƙin ba. Yanzu gashi nan ba abin da yake da yawan aikatawa, abin da muke gani irin banna zina, wani wakacin hadda matan aure, wani wakacin ‘ya'ya ne suna gaban iyayensu, za a yi cikin kuma ma a haife, sannan a kawo mutum gaban shari'a kuma ya yi ikirari cewa wannan ɗansa ne, shi ya haife shi. To abin da yake faruwa ta fuskar shari'a yanzu, wannan ɗan da aka haifa kafin a ɗaura aure ba ɗansa ba ne, ba shi da gadansa. Ko da za a je a yi DNA, to shari'a ba ta san a matsayin ɗansa ba ne, ba zai gaje shi ba, shi ma ko ba zai gaje shi ba, ko ba zai biyarin da sunansa ba. Amma wannan matar ‘yarsa ce, a uwarsa ce, kuma zai ci gadonta, za ta ci gadonsa. ‘Ya'yan da wannan matar ta haifa ta aure ingantacce lu'umman wannan shegen ne, zai gaje su, za su gaje shi, kuma ‘yan uwansa ne na uwa, akwai gado tsakanin shi da su. Amma wanda wancan ya yi cikin aka haifa, to ba shi da dangantaka da wannan gidan. Yanzu sai ga jancin an cikin ma an haihu, wai a yi auren. Ba laifi mutum ya yi zina da mace ya aure ta, ba laifi, ya halatta in ta istibrari. Ya halatta ya yi zina da uwar kuma ya aure yarta in zina ya yi. Amma in auren uwar ya yi aure na shari'a, to yarta ta haramta har duniya ta nabi. Idan yar ya aura ya sadu da ita a shari'a, to uwar ta haramta gare shi har duniya ta nade. Amma idan zina yayi da yar, yayi zina da uwar, to duk yana da dama wanda ya ga dama a ciki ya aura.
Wannan zinar bata haramta masa wannan halaccin da Allah ya halatta ba. Shi yasa yanzu ɗan da aka haifa ta zina, wannan uban ba ubansa ba ne ba. Ko da NDA DNA ya nuna cewa jininsa ne, to ba ɗansa ba ne, shari'a ba ta san da shi ba. So da haka yanzu ita uwar an bambata. To yanzu galibi yanzu abin da ke haifuwa da yawa, ƴaƴan da ake haifa musamman a ƙauyuka ƙauyuka da muka yi gani, ƴaƴan da suke tasowa irin wannan ba su da uban, su ne suke da yawa, sun fara yawa, domin wani tayan bom ne wanda al'umma take ciki ba a sani ba. Sai a ce a rarrafa, a rufe, a yi auren. To in ma an yi auren, bai da gadansa. Sai ran da ka mutu, ‘'ya'yanka duk ba wanda ya sani, kunne ya girma kaka, sai a ce a wane fa ba ɗansa ba ne, wane ba ɗansa ba ne, domin an ɗaura auren uwar da ta je gidan da shi. Saboda a gado bai da gado. Akwai wanda aka taɓa masa haka a cikin gari ne ma irin wannan ta faru. Sai da aka zo rabon gado, shine babban ɗa a gidan, wa kishiyar wata ce wallahi ba za a raba da wani ba. Aka yi aka yi, ce wallahi ba za a raba ba. Sai magana ta tashi, ta ce ai ba ɗan gidan ba ne. Fara da ya fita, har yanzu ba ƙara jin labarin ba. Kaga ko yana da yaya, kaga musiba ta faru, an jefa mutum a cikin wani bala'in da ba zai iya daga ido ya kalli al'umma ba. Ko yanzu aka kallo da wannan bai da uba, to an jefa masa wani bala'i a cikin zuciyarsa, to kuma zai taso a cikin al'umma. Ga su nan da yawa irin wannan yana faruwa. Wajibi kuma ta ɗauki mataki akan irin waɗannan. Sannan su wanda suke aikatawa ba a hukuncin, an kama shi ya yi ikirari, sai kuma a sake shi. Su da gobe ma ɗan wani zai ƙara yi, tun da ya gama a yi masa komai ba, la'alla ɗan wani ne, la'alla yana da wata ƙafa, la'alla ya isa, shikenan sai a ba da dama, a ba da beli, a yi haƙuri, ya ci gaba da rayuwa, ya ƙara komawa wajen ƴan wancan. Sannan ita kuma sharaɗin na zina yana da matuƙar nauyi a ce mutum an kama shi ya yi zina, ko da ikirarin bakin sa, ko da ikirarin yayi, dan ya ce ya aikata, sai dokar ƙasar sai ta ce a ce ba a yarda ka yi ba, sai an kawo shi. Kaje ta musiba. Mu kuma mun san al-iqraru aula min ash-shuhud, haka wanzu Allah ya faɗa, ikrari ga yake da shaida. To mutum yayi ikrari ce ga dan ma shi ya cikin aka haife dan, zaka ce to ba ma za a yarda da shi, sai a ce to an kare ka ba a yarda ba, kai ku kawo shaida cewa shi ya aikata. To ina za a samu shaidu wanda za su rantse tabbatar sun ga ya yi alfasha da ita, ga shi ta haihu, tunda sanda aka yi ba a san inda ake ba, sai shi da ita. Kaga kamar an dakatar, an hana zartar da me wannan hukuncin na Allah. To da mutum ya samu wani bakin da zai ci gaba da banna a cikin al'umma. Wannan laifi ne na mu musulmai da muka yadda ake tafiya akan wannan tsarin. Ba hujja mu ce je wajen Ubangiji, ai ni ban san haka ba, ai ni ba mai mulki ba ne ba, ai ni ba shari'a nake ba, ai ni ba kaza nake ba. Ba dokar Allah bace ba. Yanzu da kayi wani abu naka yayi kisa ko ya kashe wani ko kai za ka fara neman yaya za a yi a ba da shi. Ba za ka yi ƙoƙarin a riƙe shi don ya ɗanɗana abin da ya aikata ba. Sai za ka fara ƙoƙarin to ya za a samu wata wuta, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Da a ce wanda duk ya kisa za a daga gidan ubansa da gadon uwarsa da kayayyaki duk a siyar, a nemi waɗansu daga cikin yan uwansa a matsa, sai an fitar da wannan diyyar ta miliyan 100 da wani abu a ce a ba da, da kowa ya zauna lafiya. Idan aka gagara ba diyyar, sai a ce kawai a je a kashe shi. Duk sanda iyayen suke masa ƙyale shi, a je a kashe shi. Da gobe in mutum zai tuka mota a hankali zai to da ya fi abin da zai faru. Da gobe wanda zai ɗauki makami ya je cikin unguwa yana ci daban mutane yana kaza, da ya nutsu ya daga ya tsare wa mutum hannu, yan yatsunsa sun fita, an je ana ta kuci kici kici wata biyu da shi kenan an sake shi, an daidaita magana, an yi magani, an ba shi 50,000 ya riƙe, ya yi asarar rayuwarsa, ya yi asarar hannayensa. Yana yin wani ya ce a babu komai, ai shi ne eh to shi kenan aka sai a dace hannun, sai a yi to a bar shi, to Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, kenan gobe ba zai kuma yi ba. To da ya ji abin da wancan ya ji. To matsalar rashin ɗabbaka dokar Allah shi yake kawo dukkan fasadi da musiba a cikin al'umma. Rashin ɗabbakawa.
Da an ɗabbaka abin da Allah ya ce, to da an samu sauƙi a cikin waɗansu saɓan Allah da muke gani ana aikata. Yanzu ko ƙasashen da suke ba na musulmai ba, ba ƙasashen musulmai ba, Yahudawa, kawai sai aka samu mutum da cin amana a aikin gwamnati. Ba wai magana wai a sake shi ko a yi masa abuwa ba, ba magana wai a kama shi an yi admitin ɗinsa, an gane cewa an same shi an cikin ɗinsa guilty, an yi waye duk a gama, sai daga baya sai a samu wani sakarai sai ce ai yayi masa abuwa. Dukkan ubansa ce da zai ce yayi abuwa, yayi abuwa a wani dalili? Yana yi sai a fito da shi gaban jama'a kamar a China ko Koriya, shi kenan sai a tsaure shi a cikin bishiya, aka harbe shi da bindiga fataf, naman cikin sa ba za a gani ba. Ya ce wanda ya ƙara cin amana ƙasa haka za mu yi masa. Da kowa yana ofis ɗinsa lafiya za a zauna, ba wani alherin ofis, kowa lafiya zai iya tashi saboda yana tsoron abin da aka yi wancan. Amma yanzu mutum an sani in ma ka zo neman abu za ka to ka tafi da wani abu, ka tafi da wani abu, so da an san ba za a yi ba sai an ba da wannan abu. To ya za a gyara? Zai taɓa gyaruwa ba. An ce ka je ka yi aiki, amma ba albashin ka za a baka shi 25 ga wata, to ba za a baka ba sai 35 ga wata. Sannan ko a albashin an yadda albashin ka ba zai ishe ka rayuwa ba, kuma wai aka ce so ake kai daidai. Za ta yi kuwa? An sani albashin ba zai ishe ka a rayuwarka ba, ba inda ake haka sai ƙasa ta. In ka ga yadda za a bashi albashi ya isa, to sai wanda suka yi sama a sama ne can harkokinsu da suka sani, to a nan ne ake albashin da ya kamata a yi. Amma kana ɗan sanda, an baka bindiga, an baka authority, an baka duk wata dama, sannan an baka makami, sai aka ce kuma albashinka ba zai ishe ka kwana 15 ba, kuma ga bindiga a hannunka. To Allah ya kake zato? Wata dama an baka, amma kuma ya san yanzu aka fita aka kashe shi, abinci sai ya gagari iyalinsa. Yaushe zai tsaya abin da ya dace? To da haka muna da ƙalubale da yawa, amma wajibi al'umman musulmi, mu da muke musulmai ne, to mu tsaya mu inganta alakar mu da Allah, domin kan mutum ya batan bakacanta ba. A nan duniyar ba a ji daɗi ba, kuma tsakaninka da Allah bai inganta ba. Allah ya kare mu. Saboda haka a yi abin da ya dace a tsakanin al'umma gwargwado, musamman wanda suke shugabanni. In haddi ya kama to a zartar da shi, hukunci da ya zo a zartar. Allah ya faɗa wa nafs bin nafs, da zarar an kashe a kashe, wallahi za a daina. Ya cire ido a kwakule mar ido. To wanda na sani idansa ɗaya yana da glaucoma, ya mutu, ɗaya yake gani, glaucoma haka kawai idan kawai ya ga kawai kamar kifta ido, ya daina gani da shi, idan ya mutu. Ɗayan ya ce wallahi sai ya kwakule masa ɗaya, kuma wallahi a tsakiyar kasuwa ya kwakule masa shi, ana ji ana gani, yana ihu a kasuwar Kwari, ya sa hannu kuma ya kwakule idan. Amma abin da kai ce bayan an yi bai wata 2 ba aka sake shi ya ci gaba da yawon sa gari. Yanzu ga wannan indiya ce zai biya sanadiyar bakin cikin wannan bayan Allah ya mutu. Kuma an zo an wafantar da shi, an watsar da shi, ba shi da wani dogara, ba shi da wanda ya isa taimake shi. Wallahi al'azim na san shi, kuma haka aka yi aka ƙyale shi. Yanzu ga wannan diyar rai zai biya gaba ɗaya, to da ya kashe wannan idan a matsayin me yake? A matsayin idansa guda biyu yake. To da ya san wannan baya gani, ko sai da ya gaya masa ma kafin ya kwakule, sai da ya faɗa masa, ko bayyana jama'a duk mutane sun ji, kuma ya kwakule idan to da rashin imani. Kuma gashi ne yana yawan sa a gari. Amma da yana yi ana zuwa aka tabbatar haka kawai a ta ƙarfin tsiya a sa yadda ya kwakule, ta ƙarfin tsiya kwakule idan a fito da shi, a ba masa abinsa a hannunsa, shi ke nan ya ƙyale shi, yan wasu masu je su ci gaba da yi masa magani, shi ko wannan hukuma ta ɗauke shi ci gaba da kulawa da shi. Wallahi wani ba zai ƙara wannan gangancin ba. Amma ya yi ya ga ya ci ya kawai kuɗi da ya faɗa, ya ba da nan, ya ba da nan, ya saki abin da shi kenan, an ƙyale shi ya ci gaba da rayuwarsa. Ya al'umma za a zauna lafiya? Har ce mutum ya yi gaskiya kuma ka ba shi haƙƙinsa ba. An ce ma'aikata su kula, su yi aminci, su yi kaza, ko a sake ba a ba su haƙƙinsu ba. Ka gama aiki yau shekara 6, shekara 5, ba a baka haƙƙin ka na shekara 35 ba. Ga wani ya shekara 4 bai gama fita daga shekara 4 ba, an biya shi benefit ɗinsa dan zalunci.
Bai gama ba an biya shi benefit ɗinsa. Kai shekara 35 kana aiki ka gama, amma ba baka shekara 5, har ka mutu da bakin ciki, ka mutu baka da gida. In ba Allah taimake ka kana adashi, kana ma'aikaci ba, sai gama shekara 30 din baka mallaki gida ba. Billahi lillahi, in dai ba ɓangaren su dai kama suna ba, in dai ba a nan kake aiki ba, ina za a ce wani ka kana ma'aikaci wai an ba. Sai dai in kafin kai aikin ka kai aure ka samu aikin, kuma kai tanadi kafin lokacin. Ana da ke kana da digiri an baka 35,000, ya kai 35,000 ɗin ne ma a matsayin da digiri yanzu ya dan haura, amma dai bai kai 50,000 ba zuwa 40. Kana ka gama digiri an baka 50,000 ko 40,000, an ce wai ko ka riƙe rayuwarka da ita. A ina za ka sai fili? Za ka hau mota a wannan ka je wajen aiki ka dawo, za ka ci abinci da safe da rana da daddare, za ka sai riga, kana tunanin za ka yi aure. Duk a me za ka yi? Duk a 40,000 din? Ai kaga ba a shirya maka dama ka yi rayuwa da za ka amfana. To idan Allah ya taimake ka ka yi auren, ka samu aikin kafin ka yi aure, sai ka yi ta adashi. An baka ka raba biyu, 20,000, 20,000, dubu waye, sai ka je can bayan gari can ka dage, ka dage da kyau, sai ka samu filin ka na 200 ko 300, ka dage kai ma ka siya, shikenan. A haka ka ana haɗa, kana haɗa ka kayi abinka. Amma wajen zarar kana da aure, ƴaƴa biyu, ƴaƴa uku, ka yi digiri, kar ka samu wai ka ce za ka gina gida, ai mutuwa za ka yi baka gama ginin gidan ba. Ina ma za ka tara ka siya? Alhaji Muhammadu, haka ne? To ka gani daga Kano, ai Tsanyawa Kano ce. Inna lillahi wa inna ilaihi. A'a, ai kai shiru dai, kai dai kai shiru. In wannan ɓangaren aka ɗauko ai shiru. Shi yanzu wani har sai ya wuce da homa, in zai je gurin aikin nasa sai ya wuce ƙauyen daho, sannan zai ƙarasa inda yake, kuma haka zai je ya dawo. Kullum man 6,000 yake sha, kullum mai ya zuba ya je ya dawo 6,000, haka zai sha mai ya je ya dawo wajen aikinsa. Wani wake ba shi sai ya wuce da fa Allah. Ya ga to zuwan nan ina zo za ka bashi a albashi ya je kuma ya ci abinci ya rayuwa, sannan ya zo ya kula da iyali, kuma ya gina gida, kuma ya kaza, kuma ya kaza. A ga ba a shirya rayuwar a daɗin ta ba. Allah ya maganta, Allah ba mu shugabanni na gari. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce wal ghurratu an-nasraniyyah wal yahudiyyah wal amatu al-muslimatu yuhsinu al-hurra al-muslima idza naka idahunna fa asabaha. Imam Malik ya ce ya wadda take ba nasariya da ya wadda take ba yahudiya da baiwa musulma, baiwa musulma suna katangance ɗa wanda yake musulmi idza naka idahunna fa asaba, in dai ya auri ɗaya a cikin su kuma ya sadu da ita. Mutum ya auri ba yahudiya amma ya auri ba nasariya amma ya auri baiwa wadda take musulma, in dai ya sadu da ita to ta mai da shi muhsin. Babu nikahil mut'ati, babun auren mut'a, babun auren mut'a. Auren mut'a ya halatta ko bai halatta ba? Za mu ci. Me auren mut'a? Shine annikahu ila ajalin, ka auri mace zuwa dan wani lokaci. Yanzu za ka yi tafiya zuwa wani Kaduna ko Zaria ko Sokoto, to da Allah ita ma za ta yi tafiya, kuma an hana mace ta yi tafiya babu muharrami ko kuma ga ta budurwa. To yanzu mu yi aure daga nan zuwa Sokoto dan ya zamo kina cikin muharrami, ni ma ina cikin muharrami, sai mu auren mu mu je zuwa Sokoton a dawo. Ana zuwa Sokoto kwana 2 aure ya kare. To wannan shine nikahul mut'ati, an nikahu ila ajalin. Kai ka auri mace ka ce daga nan zuwa shekara ɗaya za ka rabu da ita, nikahul mut'a. Sai dai kawai ka aure ta for life, ka aure ta iya rayuwarka sai sanda Allah ya kawo rabuwar, ba dan ka shirya dama yin hakan ba. An fahimta? Amma ba laifi ka aure ta kai a zuciyarka, na aure ta zuwa in gama digiri ɗina a Sokoto, ɗan Sokoto ce, na aure ta a zuci, ba ka furta ba, a zuciya kai ne ka raya a zuciyarka za ka yi wannan auren zuwa sanda za ka gama karatunka a Sokoto, ka je digiri, mai kai ba za ka iya zama babu mace ba, to za ka aure ta a matsayin wannan, fine, sai ka aure ta a haka, a bari ka gama digiran.
A gari ka ai kafin a gama wataƙila ta shiga ranka ta yadda ba za ka iya mai ba rabuwa da ita. Ta haifar maka 'ya'ya da baka yi saka ce ba 'ya'yanka ba ne. To idan ko ka gaya mata za mu yi aure da ke zuwa mu gama digiri, ke ma yanzu za kin shigo jami'a, ni ma na shigo jami'a, shekaran mu ɗaya, yanzu za mu yi aure zuwa mu gama digirin dan shekara 4, in mun gama kowa ya tafi sagarin su, shikenan, bai halatta ba. An fahimta? Amma kai in ka raya a zuci ba tare da ka faɗa ba, ba wata matsala. Ita ma ta raya za ta yi auren dan kisan wuta, tana so ma ta koma gidan mijinta, ta aure ka daga nan zuwa guri kaza, babu laifi ta aure kan ita in dai ba a furta ba. So da ai ba a san abin da zai faru ba, amma furtawar ita ce haramu. An fahimta? Haka ko auren kisan wuta da mace take ba za a ce haramun ba ne, ta aikata abu mara kyau, amma ta yi ta je gidan mijin ko ta gagara fitowa. Nawa aka yi? Ta yi ita wallahi tana zuwa dawowa za ta yi, tana zuwa sai daga wannan mijin ya fi mata wancan. Sai kai ta tunanin ya za ta ce blocking ɗin wayar ta kama kan ma ka ƙara kiranta. Duk wanda ka yi kuma ta ce wata mijin ce ki gaya masa ni ba mutumiyar banza ba ce, na yi aure dan Allah kawai ya yi haƙuri. Kenan ta samu wannan mijin fiye da wancan mijin a wajenta. Yasa ba a cewa haramun ne, amma kai namiji ka aure ta a zummar ka halatta wa wani ita, ko baka gaya mata ba shine haramun. Wannan auren ɓatacce ne. Almuhallilu kenan. Ya aure ta purpose ɗin auren dan ya halatta ta ga wani, to shine haramun. Wannan auren haramun ne, kuma za a ɓata wannan auren ko da sun yi tare, ko da sun tare za a ɓata auren. Kuma wannan da aka yi niyyar ya aure ta ba zai aure ta ba. To dai wannan zai wani bayani akan auren mutu'a. Auren mutu'a shine kai auri mace zuwa wani lokaci. حدثني يا عن مالك عن ابن شهاب عن عبد الله والحسن بن محمد بن علي بن ابي طالب عن ابيهما عن علي بن ابي طالب رضي الله عنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن متعة النساء يوم خيبر وعن اكل لحوم الخمر الانسية. وبين ذلك يا من حديث يا Imam Malik shi daga Ibn Shihab az-Zuhri. Ibn Shihab az-Zuhri Allah ya kare ta gare shi. Imam Malik ya rawaita hadisai da yawa a wajen Ibn Shihab az-Zuhri. Bari ma a cikin Muwatta babu wani malami da Imam Malik ya rawaita hadisansa kai tsaye irin Ibn Shihab az-Zuhri. Ya fi kowane malaman Imam Malik yawan ruwaya a cikin Muwatta ta Imam Malik. Wa za mu samu ya ƙirga mana ruwayar Imam Malik daga Ibn Shihab az-Zuhri? Guda nawa ce? Daga nan zuwa sati mai zuwa. Guda nawa ce ruwayar Imam Malik da yayi a wajen ai duka shi abin a rubuce. Waye zai ba mu kuma a fito da waɗannan hadisan? Aga an yi takharijin su, in ya so kuma sai mu tsaya a yi dirasar su, wa'anne ne musnadai, wa'anne ne muttasili, wa'anne ne mursalai a cikin su. A cikin guda 130 zan ma faɗa da din ko kaji ne ba za mu faɗa ba, a gashi nan dai a fitar da adadin wa'annan hadisan. To a ciki akwai kusan guda 90 wayanda suke musnadai muttasilai, akwai kusan guda 40 da wani abu waɗanda su kuma ba musnadai ba ne ba, ma'ana mursalai ne, ba su kai matsayin mursalai ne ba muttasilai ba. So da gaba ɗaya wa'annan hadisan na Ibn Shihabin guda nawa ne? Ibn Shihab Zuhuri malami ne da muka yi sha bayani a kansa. An haife shi kusan shekarar da sai da tana Aisha ta rasu, sai ya fati shekara ta 53 ko da huɗu, a sannan aka haifi Ibn Shihab Zuhuri. Kuma malami ne wanda duk abin da yake a duniya bai taɓa manta shi ba. Ibn Shihab Zuhuri ya fati 126. Allah ƙara masa albarka, Allah ƙara mana albarkarsa. To Ibn Shihab Zuhuri ya karɓa daga Abdullahi da Hassan, ‘'ya'yan Muhammad ibn Aliyan, ‘'ya'yan Muhammad ibn al-Hanafiya, ɗan Sayyidina Ali ɗan Abi Talib. Sayyidina Ali ya haifi ‘'ya'ya waɗanda ba ‘'ya'yan Fatima ba, a cikinsu akwai wannan wa Muhammadu din, kamar yadda sai na Bakar ya haifi wa Muhammadu, ya sa masa Muhammadu, Muhammadu ibn Abi Bakar. To akwai Muhammadu ibn Ali, shi ba ɗan Fatima bane ba, ba ɗan Fatima bane ba, Hanafi ake ce masa, Muhammadu bin al-Hanafiyati, ba dan na Fatima bane ba, dan Sayyidina Ali ne. To shi wannan dan Sayyidina Ali Abdullahi Da Hassan. Ya haifi ya sa musu Hassan da Husaini shi ba. To ya haifi ya sa musu Hassan da Husaini. Shi Muhammad din dan Aliyu dan Abi Talib ne. Kaga shi Muhammad ibn Hanafiya din ya haifi ya kuma ya sa masa sunan yayyansa Hassan wal Husaini. To ya haifi ɗaya ya sa masa Abdullahi, ya haifi ɗaya ya sa masa Al-Hasan. To shi Muhammad din dan Sayyidina Ali dan Abi Talib. Kaga hadisin gaba ɗaya na me? Na iyalin gidan manzon Allah ne. Silsilar hadisin ta iyalan gidan Annabi ce daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, an Ali bin Abi Talib anna Rasulullahi. Kaga ittisali ya zo. Sayyidina Ali shine ya faɗa ya ce daga manzon Allah. Annabi ne ya faɗa, Sayyidina Ali ya faɗa, ya gaya wa ɗansa Muhammadu, Muhammad ya gaya wa ɗansa Al-Hasan, ya gaya wa ɗansa Abdullahi, Abdullahi suka gaya wa Ibn Shihab az-Zuhri, Ibn Shihab ya gaya wa Imam Malik. Kaji silsilar hadisin. To daga Sayyidina Ali ya ce Annabi ya ce naha an mutatin nisa'i. Annabi ya hana a ji daɗi da mace na ɗan lokaci, ka aure ta zuwa wani lokaci, shine auren mutu'a. Yaushe Annabi ya hana? Sai ya bayani yawma Khaybara, a ranar yaƙin Khaybara. Yace wa an akalil luhumil humril insiya, Annabi ya hana a ci naman jakin gida, amma a iya cin naman jakin daji, amma na gida Annabi ya haramta cin sa. An fahimta? Abinda nake so na faɗa a nan, waɗanda yanzu suke takama da Ahlul Baiti su suka fi kowa zakewa kan cewa a yi mai auren mutu'a. Ashe ƙarya suke, ba ahlul baitin suke bi ba. Tun daga isnadi tabbatacce na Ahlul Baiti daga gidan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yake ya ji Annabi ya yi hani a ranar yaƙin Khaibar daga yin auren mutu'a. Me yasa waɗanda suke son Sayyidina Ali a zahiri kuma suke cewa sun yarda da auren mutu'a? Kaga sabawa ne daga bin tsarin Sayyidina Ali. Ashe ƙarya ake, ba Sayyidina Ali ake bi ba. Idza kana hubbuka sadiqan la ata'atahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. In dai daga sai kana son mutum, wallahi zaka guji bata masa rai. In dai kana son sa, zaka guji yin abin da zai saba masa, zaka yi biyayya ga abin da kake ƙauna. So da ka maganar a ce ana bin iyalin gidan Annabi kuma ana auren mutu'a, wannan ba daidai ba ne, ƙarya ce. Iyalin gidan Annabi sun tabbatar da haramcin auren mutu'a. Me zai gane da kai wannan? Sai ka yi karatu. Idan ba kai karatu ba, duk abin da aka dora kai ga za ka. Amma in ka yi karatun sai ka gane irin waɗannan gwiwoyin. In aka fito da su sai ka fahimci cewa ashe abin da ake faɗa ba haka ba ne ba. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن خولة بنت حكيم دخلت على عمر بن الخطاب فقالت: إن ربيعة بن أمية استمتع بامرأة فحملت منه، فخرج عمر بن الخطاب فزعا يجر رضاءه فقال: هذه المتعة، ولو كنت تقدمت فيها لرجمت. Sai na Ubaidullah ya ce yayi mun hadisi daga Imam Malik, daga Ibn Shihab, shi kuma daga Urwat bin Zubairi. Kaga isnadi ya canja, ya koma gidan Sayyidina Abubakar kuma Urwat bin Zubair an Khawlata binti Hakim. Urwat bin Zubair ya karɓa daga Khawlat yar Hakim, dakhalat ala Umar bin Khattab. Khawlat ta shiga wajen Sayyidina Umar dan Khattabi, fa qalat, sai take cewa da shi: inna Rabi'a ibn Umayya, Rabi'atu dan Umayyata, istamta'a bimra'atin, yayi auren mutu'a da wata mace, ma'ana ya aure ta auren mutu'a, fa hamalat minhu, sai ta ciki da shi. Ya sunan wannan auren da kai ila ajal? Ka auri mace, ka akwai zawajil musiyar kenan, irin auren da ake mutum ya auren dan wani lokaci, ya je Ingila zai zauna, sai ya auri mace zuwa dan wani lokaci da za su yi agreement. In ta haihu, 'ya'yan ba nasa ba ne. To daga zai dawo garin su ta riƙe 'ya'yanta, ita aka bari da wahala. An fahimta? To auren mutu'a haramun ne. Da yayi wannan auren, fa hamalat, sai matar ta samu ciki. Fa hamalat minhu, sai ta ciki da Rabi'a. Fa kharaja Umar bin al-Khattab fazi'an, tana biya sai na Umar ya fito a gigice, ya jurri rida'ahu, har mayafin sa yana jan kasa, bai tsaya daura mayafin ba ma, ya fito mayafin na jan kasa saboda gaggawan bannan da ya ji an yi. Fa qala, sai da Umar ya ce: hadhihi al-mut'a, wannan ita ce illar auren mut'a, wannan ita ce illar auren mut'a. Walau kuntu taqaddamtu fiha, da ni aka kawo wannan hukuncin, larajamtu, wallahi sai na jefe shi. Ka auri mace da niyyar auren mutu'a, Zuwa wani lokacin ai zina ce kai, in ka taɓa yin aure ko jefe ka zan yi. Zawajil mutu'ati, auren mutu'a, Allah ya kare mu. Yasa ba daidai ba ne, haramun ne. Annabi ya haramta yin auren mutu'a, annabi ya haramta mutum ya yi auren mutu'a, haramun ne a addini, haramun ne da koyarwar manzon Allah, haramun ne daga iyalin gidan manzon Allah, haramun ne daga Sayyidina Aliyu, haramun ne daga Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya ce zina ce, wanda ya kuma a jefe shi. Allah ya kare, Allah ba mu dacewa. Sai mu tashi nikahul abid, auren bayi, ko sai mu tashi auren bayi. Allah ba mu fahimta. Da ake gani Allah ya ɗauke hali da ake cewa hukumar MIF tana faɗa ba da aka gani a yanzu, to ba amma fara ganin tsada da hauhawar farashi ba a wannan ƙasa. Don fara a shekara 3 da suka wuce cewa za a samu hauhawar farashi a wannan ƙasar tamu, za a gani, sai kuma ga shi muna cikin abu da wuta baka yi wani tsinka kai farashi yadda suka faɗa gashi ya tabbata. To yanzu sun ce duk shafa fage haka, yanzu ne talaka zai gane kuskuren wannan kashashe da sai kada Allah ya tabbata. Amin. Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana sauƙi. Wannan musiba da muke gani a cikin ƙasar nan, Allah ya sani halin mu ne, ɗabi'o'in mu ne, aikin mu. Muna roƙon Ubangiji mun tuba, kawo mana sauƙi. Wannan kashashe da suka kada Allah ya tabbata. Amin. Wayannan hadisai na sayyidina Rasulullahi daidaituwa da manzo Allah ya bar mu a kanta, Allah ka yaye mana wannan yaye mana wannan musiba, sauƙaƙa mana wannan tsada da aka wa farashi, ba mu lafiya, ba mu zama lafiya, ba mu damuna mai albarka, ka canja mana azzaluman nan, ka ba mu lafiya, ka canja mana azzalumai, ka ba mu ingantattu, ka canja mana waɗanda suke azzalumai, ka ba mu ingantattu masu adalci, waɗanda suke son mu ba waɗanda muke so ba, waɗanda suke ƙaunar mu ba waɗanda mu muke ƙauna ba. Kamar da Allah ya ce ma cikin da muke barka da sallallahu
سيدنا محمد الفاتح والخاتم
والهادي
سبحان ربك.